Na san waɗanda suke mabiya ne na social media. Jiya an ga akwai jita-jita da ta yawo a wasu kafofin sadarwa na magana cewa ministan Abuja zai rusa masallacin Abuja. Na san kun gani ko? To wasu sun ta tuntuɓan mu su ji cewa ya gaskiyar magana take. To binciken da muka yi, ba magana ba ce ta zai ruse masallaci. Akwai wani ɓangare ne wanda yake da alaƙa da cewa za a buɗe hanya da ya nemi cewa zai biya compensation, sannan za a buɗe hanyar, amma ba zai yi ba a buɗe hanyar sai an taɓa masallacin sannan za a buɗe hanyar. Wannan shi haraba ne ko harabar masallacin. Wannan shi ne. So abin da muke cewa abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, shin akwai tsananin buƙatuwa da matsuwa ne wanda yakan kai zuwa ga salwantar rayukan mutane a yankin saboda cunkoson hanya da zai kai dole sai an taɓa ɗakin Allah wajen expanding ɗin masallaci, a expanding ɗin hanya? Kuna ganewa? Mun yarda cewa idan akwai buƙata wacce ta zama masa, wacce take da alaƙa da rayuwar mutane, misali a ce guri ne da ana wucewa da marasa lafiya ko wani abu makamancin wannan, yanayin cunkoso ya sa har ana iya rasa rayuka, sai buƙata ta taso, sai gwamnati ta ce za ta yi haka. Kaga yanzu abu ne da yake da alaƙa da rayuwa ta masalihu na rayuwar mutane ko? So shin buƙatar da za ta sa a ce za a taɓa harabar masallacin don a expanding ɗin hanya, wannan buƙatar ce yanzu? Idan ba wannan buƙatar yanzu ita ce za ta sa a yi, ya kai duk shugabannin da suka gabata ba wanda ya tunanin ya kamata ya taɓa harabar masallaci don faɗaɗa hanya sai wannan? Ni shawarar da nake ba shugabannin wanda Allah ya ɗora ma amanar su yi tunani, tunanin da ya kamata su yi, National Mosque shi kaɗai ne babban masallaci a Najeriya. Duk musulmi da saɓaninsu da kowa, kowa yana jin cewa yana da alaƙa da wannan masallacin. Haka ne? To illar da ke ciki, idan yanzu aka zo aka fara taɓa masallacin da sunan za a biya compensation, za a buɗewa, to duk kuma wani masallaci da ke Abuja shine mafi sauƙi wajen taɓawa. Ɗaya kenan. Sannan idan an ce za a biya compensation, misali kuna cikin gari, sai aka ɗauke ku daga cikin gari aka mayar da ku wajen gari, gaba aka ci ko baya aka ci? So ina so shugabanninmu da Allah ya ɗora musu nauyi kan lamarin wannan masallacin, ba magana ba ce ta wai su yadda kawai an aminta a zo a ce a expanding ɗin hanya da sunan, su yi tunanin aƙibar yadda abin zai zama. Kun ga akwai maganganu da yawa mukan faɗa, wani ya rena shekarunmu, wani ya rena kaza, amma in an tafi maganar da muka faɗa sai an ga in ba a yarda da ita ba kuma ta faru. So wannan maganar da muke faɗa yanzu, shugabanni su tsaya su yi tunani. Wannan masallacin shine masallaci lamba ta ɗaya a Abuja, a Najeriya. Idan ya zamanto yana da sauƙi a taɓa masallacin nan yanzu da sunan za a faɗaɗa hanya, to nan gaba duk kuma wani masallaci da ake so a kai shi ƙasa Abuja, wallahi ana iya ƙirƙirar cewa to shi ma akwai wani abu da ake so, wani abu ya biyo ta kan shi, za a faɗaɗa shi. In ka yi magana sai a ce to ai National Mosque ma da aka zo shi ma da yake akwai kaza, ai an yi me, ai an yi kaza. Kuma da wannan in ba sa'a ba, masallatai da yawa da ke cikin gari wala sai an raba su daga cikin gari, an ɗauke su an tura su bayan gari. A ba a hankali muna ba shugabannin mu shawara, ba magana ba ce ta me zai bayar yanzu a matsayin compensation, ba magana ba ce ta ina za a bayar, magana ce ta su duba su gani suna da masallatai da yawa a Abuja, me aƙibar abin, me abin zai haifar. Wannan shine mu shawarar da muke bayarwa. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganar da ta shafi matsalar tsaro wacce take damun al'umma a yanzu. Kamar yadda na faɗa a farko, kwanan nan an ga yadda gwamnoni suke ƙoƙari wajen bari su kafa ƙungiyoyi na aikin sa kai da sunan su kare yankunansu. Na faɗa a ɗaya daga cikin karatuttukan da ne na ce babu wani malami a Najeriya da ya isa ya ja da ni cewa mu jama'ar Ahlus Sunna ba mu yadda ba cewa akan kowace matsala Allah zai shiga ciki a samu gudunmawa. Lokacin da aka zo aka cika ta da matsafa da 'yan tsafi, har na faɗa na ce akwai wata jiha daga cikin jihohin da aka yi ba ta kashi tsakanin bandit da 'yan sa kan nan, ko da aka zo cikin layoyin da suka rataya suke riƙe da shi, sai gashi wasu azzakarin ƙananan yara da shi aka yi amfani wajen yi musu layoyi.
To ban san ta ina ba Allah zai kawo gudunmawa. Maganan sulhu da ake ta yi, duk wanda muka yi magana da shi sai ce ayan shayin sulhu da 'yan ta'addan nan suna cika alkawari, ba sa saba, ba sa cika me. Da akwai tambaya guda uku, har yanzu na rasa wanda zai amsa min ɗaya daga ciki. Shin wanda suke ta magana akan sulhu da 'yan ta'addan nan, idan an yi alkawari su suke saba alkawari, gwamnati na cikawa? Ina buƙatar wannan amsar. Ko a'a, in an yi alkawarin gwamnati ce take saba alkawari, ko in an yi alkawarin akwai inda su suke sabawa, akwai inda gwamnati take saba? Wannan amsa guda uku ina buƙatar ta, duk wanda yake da ita ya bani, saboda dan Allah mu daina yaudarar kanmu. A Najeriya ne dan siyasa zai zo kamfen ya muku alkawari, wasu guraren ma a alkawarin sai an yi a takarda a rubuce ga abin da zai muku. Tsakaninmu da Allah, ana yin haka ko ba a yi? Wani in ya ci ya tafi, na rantse da Allah ba za ku sake ganin shi ba sai zaɓi ya zagayo. Kuma wa'annan su suka fi yawa ko? Yanzu dan Allah, wanda kuka rayu da shi a cikin gari, kuka zauna kuka yi alkawari da shi ga abin da zai muku, ya sa hannu ya yadda, ya tafi, ba ku ƙara ganin shi ba sai da zaɓe ya zagayo. Shi kake tsammanin zai je sulhu da ɗan bindiga sai alkawari ya cika? Eh, to me yasa za mu dinga yaudarar kanmu? Jiya Malam Usman ya sani, akwai wani jami'in tsaro da ya zo gurina, abin da ya faɗa min kenan, ya ce, "Malam, in kuna da hanyar da za ku bi a yi sulhun matsalar nan, mutanen nan a karantar da su addini, amma wallahi in dai wai ta hanyar makami ne ake ganin za a ƙara matsalar nan, ƙari tana da wahala." Yanzu na daga ciki, yanzu akwai ɗan uwa Malam Murtala Asada daga Sokoto, wanda ya saurari bayanansa jiya, ya saurara cewa a yanzu da ake maganan sa kan nan za a ɗauka wanda ake tuhumarsa a baya da harkar lalata tsaro a jihar Sokoto, wanda shine kwamishinan tsaro a baya, lokacin da su waɗanda suke neman mulki a yanzu shi suke tuhuma da harkar ta'addanci, da ya bar waccan jam'iyyar sai ya dawo jam'iyyar da ta ci gwamnati. Yanzu shi aka sake ɗaukowa kuma shi zai jagoranci harkar tsaron ba. Eh, so Malam Murtala Asada ya faɗa, ya ce maganan wai zai magance tsaro ƙarya ne. Za a ɗauki 'yan wata siyasa ne na wani ɓangare a yi musu training, a ba su makami su kashe 'yan wata siyasa. Shi ne abin da ke faruwa. Kuma nan gurin duk wanda zai adalci a cikinmu yanzu, yanzu ko shinkafa aka ce a kawo a raba, don Allah mai tunanin 'yan siyasan mu a ba jama'a gari da wanda ya yi su da wanda bai su ba, ko tunanin suke in an zo waye ya yi su a bashi, waye bai ba a hana shi? Da Allah wanne tunani ya fi yawa ne? To shine kuke tsammanin za su zo su ɗauki mutane su yi musu training su ba su makami? Ba kwa ganin cewa ba 'yan siyasa su za su ba don amfani da su akan biyan buƙatar su ta siyasa? Na rantse muku da Allah, ba maganan aikin sa kai ba ko tsaro, wallahi ko limanci yanzu aka ce za a zo a ɗauka yanzu, billahi lazi sai siyasa ta shiga, sai an duba a ga waye yi mu lokacin zaɓe, waye bai mu ba. Ko ka cancanta, in baka yi su ba lokacin zaɓe, za a ce ai ɗan adawa ne, ko ajiye shi kawai, sai sun kawo maka matsala. To irin waɗannan ababen shi muke so amna. Mu dawo jihar Zamfara. Kai ka sani anti-thuggery, shi yanzu gwamna da yake kai yanzu, Dr. Dauda Lawal Dare, ai Matawalle ya kafa anti-thuggery da sunan cewa mutane ne da za su samar da tsaro a jihar Zamfara. Shin daga baya ba a zo ana tuhume-tuhume ba akan cewa matsala ce ta siyasa, ba magana ba ce ta samar da tsaro? Akwai wannan. So ba mu da kowane irin aminci na cewa wai idan an ce za a ɗibi 'yan sa kai, wai da gaske wanda zai ɗibi 'yan sa kan ba biyan buƙatar shi bace ta sa zai ɗibi 'yan sa kan. Ba mu da wannan amincin. Based on wannan ne yasa kuka ga muna ba da shawara, muna cewa idan za a yi abin nan, to a tsaya hatta wajen ɗibar a yi balance, a ɗibi Hausawa adadin abin da aka ɗiba, a ɗibi Fulani. Wannan zai sa al'ummar Fulanin ta gane ba magana ake ta ƙabilanci ba, magana ake tawa. Amma ka zo ka ɗauki 'yan sa kai a jiha ka ba su makamai, kuma 'yan jam'iyyarka, ka ce wai ana so wai a kawo tsaro a ƙasa, wannan ƙarya ne. Kuma na rantse muku da Allah, in ba sa'a ba, duk gwamnan da ya ɗauki 'yan sa kai a jihar shi, wallahi in ba sa'a ba, in siyasa ta zo sai ya amfani da su wajen biyan buƙatar shi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka ba wai mun ƙi ba ne kada a yi yaƙi. Yaƙin ne mun fahimci ba a shirya mai ba ta fuska guda biyu. Na farko, mafi yawancin shugabannin da za su jagoranci rigimar ta mutu, Ba da gaske ake yi ba. Na biyu, jami'an tsaron da zaka je ka tura, wasu wanda zaka ba aikin su ma ba da gaske suke ba. Nan muka yi magana muka ce akwai birgediya janar guda ɗaya da yanzu sojoji sun kai shi court martial nasu, shi kaɗai ya ɗibi kuɗi sama da tiriliyan 1. To mutumin da ya kwakushe kuɗi sama da tiriliyan 1, dala wannan rigimar tun daga sanda aka fara ta, tsakaninmu da Allah, inda da gaske ake a magance fitinan nan, aka ɗauki kuɗin nan aka sa a harkar tsaron nan tiriliyan 1, dan Allah fitinan nan za ta mutu ko ba za ta mutu ba? To wanda zai je yaƙin ba da gaske yake ba, wanda zai zo ya kafa ya ce ai shi ma ba da gaske yake ba. To zai yiwu ne kullum ai ta barin al'umma cikin bala'i ta ake kashewa? To shi yasa na ce magana ta ƙarshe, kun ga banda wannan ƙoƙarin sulhu da muke cewa a yi, mutane ba su fahimci abin da muke magana ba. To billahi allazi la ilaha illa in aka zo da sunan sa kai aka haifar da faɗan ƙabilanci ta dare tsakanin Bafulatani da Bahaushe, na rantse muku da Allah, bala'in da za mu gani a arewacin Najeriya, wallahi tallahi sai yafi bala'in Boko Haram, wallahi sai yafi bala'in kidnapping ɗin nan. Kuma wallahi daga nan an riga an raba kanmu a arewacin Najeriya, babu ran da kanmu zai haɗu wani daga arewa sake shugabanci. Allah maɗaukakin sarki, mu ci gaba da yin addu'a, Allah ka nuna mana ƙarshen fitintunin nan. Wayannan su ne abin da zan faɗa. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.